Yanayin da aka tsince shi ba na a yaba ba ne. Gwamnatin baya bata kula da gidan rediyon yadda ya kamata ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kai tsaye masu kallo da sauraron mu za su san ko me sunan malamin.
Sunana Hisham Habib, manajan daraktan gidan rediyon jihar Kano.
Na san dai mai sauraro zai ɗan so ya zo ya ɗan ji ɗan taƙaitaccen tarihin mai girma MD.
To, an haife ni a nan Kano, na yi makaranta a gidauniyar jihar Kano da sakandaren Kafin Hausa ta kimiyya da Jami'ar Bayero. Na yi aiki a matsayin ɗan jarida a ma'aikatar yaɗa labarai. Daga bisani na je jaridar Daily Trust da wasu jaridu, har kuma na shiga siyasa, na zama shugaban jam'iyyar NNPP, kafin kuma rikiɗewar al'amura zuwa har na zama manajan darakta a wanda muƙamin da nake kai yanzu. Wannan shine a ɗan taƙaice.
Na'am. Ga shi yanzu kai ne sabon MD na wannan gidan rediyo na jihar Kano.
Na'am.
Ko wane yanayi aka tsinci wannan gidan rediyon?
To, gaskiya alhamdulillahi, yanayin da aka tsince shi ba na a yaba ba ne. Gwamnatin baya bata kula da gidan rediyon yadda ya kamata ba. Kuma lokacin da muka zo mun ga abubuwa sun taɓarɓare, amma cikin yardar Allah mun yi ƙoƙari mun ɗora daga inda aka tsaya. Mun samar da wato yanayi mai kyau ga wato mutanen da suke aikin. Muna kuma ƙoƙarin ci gaba da inganta tsarin tafi da aikin. Akwai ƙalubale da muka tarar, mafi girmansu shine batun harkar wato wutar lantarki, kuma muna ta ƙoƙari mu ga yadda za mu yi mu fuskance ta. Akwai kuma wasu matsalolin wanda kusan duk gama gari ne. Misali, akwai ƙalubale na ƙarancin kayan aiki, amma cikin yardar Allah mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yana ba mu gudunmawar taimako, kuma muna ci gaba da fatan ganin mun tashi gurin ya gyaru, ya zama ya karɓi kambunsa na da wanda ake gaya masa tsawon lokaci, wato Rediyo Kano uwa maba da mama.
To, mai girma MD, a daidai wannan lokacin ka zama MD, dan na san ka shigo da abubuwan da kake so ka ga ka bunƙasa wannan gida da yalwata shi da kuma samar da abin da ya kasance babu shi a gida. Kamar irin wane ƙoƙari kake yi domin samar da wannan, musamman ko wajen ma'aikata ko wajen ababen hawa da suke da matsala ko akasin haka?
To, a farko abin da muka aiwatar shine mun yi ƙoƙari mu ga cewa shi gidan rediyon ya tashi daga tsarin wato tsari irin na da zuwa tsari na zamani. A turance ana ce masa analog da digital, wato tsarin sauke shi daga tsarin da aka san shi na yin abu gaba ɗaya a gargajiyance, gargajiyar rediyo, zuwa zamananniyar rediyo, ma'ana abubuwa su tafi da aikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, wanda a yanzu ma mun fara ƙoƙarin samawa wasu wato ɓangarori na gidan waƴannan na'urori. Canja su muke yi, muna shigo da na zamani, muna kuma shirin horas da ma'aikata sabbin tsarukan da za a bi da su wajen wato inganta aikin wayar da kan jama'a, ilmantar da su da nishaɗantar da su, wanda shine maƙasudin yin gidan rediyo.
A yanzu na san musamman al'ummar jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiyya, za su so a ce suna shigowa wa'innan gidajen rediyo. Ƙofa a buɗe take ta yadda za su shigo domin su tallata gwamnatin jihar Kano, ko kuma akwai wasu hanyoyi da ake bi domin a samu a shigo?
Eh, akwai. Wato ita shi gidan rediyon jihar Kano mallakin gwamnatin jihar Kano, saboda haka ɗaya daga cikin abubuwan da yake yi shine yaɗa manufofin gwamnatin jihar Kano, sannan kuma da wayar da kan jama'a Da gaya musu abubuwan da ƙudirce-ƙudircen da wannan gwamnati mai albarka ta zo da shi. Dama ai mutanen jihar Kano su suka zaɓi wannan gwamnati, kuma mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutum ne wanda ya riga ya san tsarin gwamnati, yake kuma ƙoƙari wajen ganin ya yi ayyukan raya ƙasa. To mu kuma namu tsarin shine mu faɗakar da jama'a kan irin wannan ƙudirce-ƙudirce da yake yi. Shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam suna yin tsarika waɗanda wato a fannoni daban-daban an samu ci gaba a kwana 100 da suka gabata ko kusan. To a wannan irin gaɓa, mu aikinmu a gidan rediyo shine mu faɗakar da mutane, mu ilmantar da su kan waɗannan ayyuka da gwamnati take. Jami'an gwamnati suna shigowa suna bayyana irin nasarorin da suka tarar, suka cimma, da kuma irin ƙalubalen da suka tarar a ma'aikatansu. Gidan rediyon Kano a buɗe yake ga dukkan mutumin jihar Kano da ma wanda yake wato a wasu wurare daban. Tashar mu ta AM tana iya zuwa daga nan har Legas, ɓangaren kudancin Najeriya, daga nan kuma arewaci tana tafiya har ƙasashe gaba da Nijar da su Algeria. Idan da za mu ƙure ta ma, ita transmitter tamu za ta tsallaka har zuwa irin su Saudi Arabia. Saboda haka ana jin mu a gurare da yawa, kuma muna nan muna ƙoƙari mun gyaggyara waɗannan na'urori da transmitoci namu sun tafi da zamani, kuma ƙarfinsu ya je duk da ake. Ga tashar mu ta FM ba ta da sa'a a nan kusa a fannin yaɗa shirye-shirye, kuma ita ce kusan farkon tashar FM a jihar Kano, kuma har yanzu tana nan tana gudanar da shirye-shirye masu inganci na ilmantarwa da faɗakarwa. Babban abin da za mu yi tunƙaho da shi shine jin mu da ake a sassa daban-daban na jihar Kano, ko muna da wato zagayawa jihohi maƙwabta. Muna da safen nan akwai mutumin da ya kira ni daga ƙaramar hukumar Gumel ta jihar Jigawa, ya ce min gashi ya kunna gidan rediyon jihar Kano yana sauraro. To wannan yana daɗa nuna maka cewa irin muhimmancin da muke da irin taka rawar da muke yi kan batun wayar da kan jama'a, faɗakar da su da nishaɗantar da su a gidan rediyon jihar Kano. So kiranmu ga ma'aikatan gwamnati shine su ci gaba da ba mu haɗin kai wajen kawo al'amuransu zuwa gare mu, mu ga mun tallata shi, mun kuma yaɗa shi, duniya ta ji, mu kuma yaƙi yaɗa wato labarai na ƙanzon kurege wanda suka gama kafafen yaɗa labarai a wannan zamani, mu kuma yi amfani da ƙwarewarmu wajen faɗar abubuwan da suke na gaskiya ga jama'ar da suke sauraron mu da waɗanda suke tare da mu a koda yaushe.
A daidai wannan lokacin gwamnatin jihar Kano tana ƙoƙarin cika kwana 100. Shin kowane shiri mai girma MD ya yi akan wannan gidan rediyo domin jijjiga 'yan jam'iyya da kuma su kansu al'ummar jihar Kano?
Eh to, alhamdulillahi, ai kullum ma a cikin shiri muke mu. Wato abin da nake so mu fahimta, a kwana 100 da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yake ƙoƙarin cikawa, akwai nasarori da yawa wanda tilas mu faɗe su, mutane su ji su kuma sun gansu da idanunsu. Akwai nasarori da ya samu a fannin ilimi, wanda ya biya wa yara kuɗin makarantar jarabawa a matakin sakandire, da kuma gyara ajujuwa da samar da littattafai a fannin ƙananan makarantu, da kuma biya wa manya-manyan ɗalibai da suke karatu a jami'o'i kuɗin makaranta bayan da gwamnatin tarayya ta janye tallafin da take bayarwa. Wannan a fannin ilimi kenan. In ka dubi fannin lafiya, ka dubi yanda gwamnatin jihar Kano a ƙasa da kwana 100 ma ta gyara asibitin Hasiya Bayero, ya dawo wato ɗaya daga cikin asibiti da ake tunƙaho da su a Afirka ta Yamma in kana magana asibitin yara. To wannan nasara ce babba da dole mu faɗe ta. Kuma idan ka sake duba a fannin kula da muhalli, gwamnatin jihar Kano a ƙasa da kwana 100 ta yi rawar gani. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni an gyara tituna, An fitar da an yashe magudanan ruwa. Wannan dattin da dagwalo da yake taruwa a magudanan ruwa ya fita daga cikin magudanan ruwan, kuma jama'ar Kano shaida ne na musamman wanda suke zaune a cikin birni. Banda irin huɓɓasa da yake ta farfaɗo da wa'innan makarantun da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kafa a wancan lokacin, kuma suka durƙushe sakamakon watsi da su da aka yi. So a wannan gaɓa kusan sai in ce maka a kwana 100n nan mutanen Kano da kansu suna san barka. Kuma lillahi wa rasuli, nan gidan rediyon Kano muna alfaharin sanar da jama'a irin wa'innan nasarori a koda yaushe muka tsinci kanmu a wannan gaɓa. Wannan shine a taƙaice.